Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 60. Haka ya kwana juyi da tunani ba tare da ya samu wata mafita ba. Ita ma Saudan haka ta kwana tana juyi saboda tunanin gobe ce kawai ranar da ta rage mata. Idan ba a yi sulhu ba, to tabbas sai dai fa ta haƙura ta karɓi bulalar nan, domin ba ta da wata hujja da za ta yi amfani da ita ta kare kanta. Ga shi ita ko tunanin ma ta ɗauki lauya ba ta yi ba, don in ta ɗauke shi ba ta da kuɗin da za ta biya lauya ƙarar. Sai wajen 3n dare sannan ta tuna da maganarsu da Yaya Maryama. Don haka ta tashi ta ɗauro alwala ta fara sallah. Yanayin damuwar da Abba ya shiga saboda ƙarar nan ya sa yaran suka fara tunanin zai sa Momi ta janye. Don haka ranar Litinin Ahmad yana shiga ofis ya ɗau waya ya kirawo Anty Baraka. Bayan ya sanar da ita abin da yake faruwa ji ya kamar a mafarki ta ce, "Ka san ko jiya mun yi waya da Momi amma ba ta gaya min ba." "Wallahi Anty kin san halinta. Ina jin dai Anty Shafa ta sani." "Shi ne Abban ya ce ta janye?" "A'a ba kai tsaye ba dai, amma yana ta faman ba ta haƙuri." "Amma Anty ai gara a je kotun, yanda 'yan gulma suka kwashi zancen sai su kwashi wannan su bar wancan, in ba haka ba haka za a yi ta yi mata kallon lalatacciya, kuma duk ai Abban ne ya janyo." "Haka ne ba za a janye ba insha Allahu. Yanzu zan kirawo Momi. Baba Mubarak ma yanzu zan kirawo shi, gobe kafin 12 mun iso Kanon insha Allahu a gabanmu za a yi." "Yauwa Anty, don wallahi yarinyar nan idan ba bulala ta sha ba ba za ta shiga hankalinta ba." "Kada ka damu, sai mun yi maganinta." Suka yi sallama suka ajiye waya. Nan take ta kirawo Momi, bayan ta gama yi mata mitar yadda za a yi wannan babban al'amari ya faru ba ta gaya musu ba. Momin ta ce, "To don Allah ai ba sai na taso ku ba, ga shi ma za a shiga kotun, wai ma wa ya gaya maki?" "Ina ruwanki, gobe insha Allahu da safe muna nan zuwa da Mubarak. Ai ke ma kina da dangi da za a cuce ki kuma a nemi a sa ki haƙurin dole." Suka yi sallama suka ajiye waya. Shi ma Abban haka ya wuni a kasuwar ba tare da walwala ba. Sai ji yake kamar ana raɗa masa a kunnensa gobe matansa biyu za su shiga kotu. Yana so a tabbatar da gaskiya a hukunta mara gaskiya. Amma ai matansa ne duka su biyun. A sulhunta a gida mana ba sai an je kotun ba. Sai can da yamma an kusa tashi daga kasuwa dabara ta faɗo masa. Don haka nan da nan ya karɓi mota suka fita shi da Lalo. Bayan ya sanarwa da su Madu idan an tashi su wuce gida. Suna fitowa suka kama hanyar gidan Baffa. Duk Juma'a suna zuwa gaishe da Baba Yalwa shi da su Madu. Amma bai taɓa tunanin ya yi mata zancen ba sai yanzu. Yana kyautata zaton in dai Rabin da ya sani ce, ko ta shirya za ta tafi kotun idan Baba Yalwa ta sa baki za ta haƙura. Da sallama ya shiga gidan Zulaiha tana tsakar gida, don haka ta yi masa iso har falo, inda Baba Yalwa take zaune. Ta koma ta kawo masa ruwa sannan ta shige ɗaki, wanda yake cikin falon. Bayan ya gaida Baba Yalwa sun ɗan taɓa hira ya ce, "Baba wallahi daman wata 'yar matsala ce ta taso a gidan na rasa yadda zan yi da ita." Ta tashi zaune daga kishingiɗar da ta yi ta gyara zama. "Subhanallah, to Allah ya warware." Nan ya gaya mata abin da yake faruwa. Tun da ya fara magana take sallallami da taɓa hannuwa ta ce, "A gidan naka Usmanu?" Ya sunkuyar da kai kawai. Yanzu ita kuwa yarinyar nan mai yasa take haka don Allah? Ƙazafi da zargi irin wannan ai komai ƙiyayyarka da mutum ba za ka yi masa ba. "Wallahi Baba, to ni yanzu kin ga sun saka ni a tsaka mai wuya. Na yi na yi su yi sulhu a gida sun ƙi. Ita Momi saboda zancen yana ta yawo a gari ta fi so a je a yi sulhun a kotu, don mutane su san an wanke ta, amma ni wallahi Baba ba na son a je kotun. Kin ga kamar 'ya'yanka ne biyu suna faɗa su tafi kotu. Duka naka ne, babu wanda za ka goyi bayansa don ƙiyayya, shi ya sa sulhun a gida ya fi sauƙi. Ita Rabi idan na ba ta haƙuri gani take kamar ina son goyon bayan Sauda ne. Ita kuma Sauda gani take yi kamar na ƙi na sa baki a yi sulhu a gida. To ai ita Saude ba ta da bakin magana. Wannan ai babbar ta'asa ta yi. Ita kuwa Momi da gaskiyarta. Don haka dole sai dai a bi ta a hankali." Ya sunkuyar da kai suka yi shiru na ɗan lokaci.
Yanzu yaushe ne shari'ar? Gobe ne da ƙarfe 12n rana. Ta jijjiga kai. To ai ba ka sanar da ni da wuri ba, ko ɗaya ma ban san abin da yake faruwa ba. Kuma na ga ko Juma'ar da ta wuce kana nan. Wallahi Baba na yi zaton za mu samu a yi sulhu a gida, shi ya sa na yi shiru da zancen. Ta jijjiga kai cikin damuwa. To yanzu ka ga dare ya fara yi, da safe insha Allah zan zo gidan, na san Momi ba za ta ƙi haƙura ba. Amma wannan yarinya gaskiya Usmanu idan ba ka mayar da hankali ba za ta rusa maka gida. Yaranka da matarka masu tarbiyya da jin magana. Amma daga lokacin da ka auro yarinyar nan fitina wannan na bin waccan. Gaskiya ya kamata ta canza hali, ta bari a zauna lafiya. Yanzu idan suka je kotu ai da kai da yaransu suka tozarta. Suka sake yin shiru. Jimawa kaɗan ta ce, kafin 11 zan zo gidan insha Allahu mu ga abin da hali zai yi. Na gode Baba. Magariba ta kusa don haka ya mata sallama ya fita. Ana idar da sallar magariba Zulaiha ta ɗauki waya ta fita waje bakin gate. Ta kirawo Ummanta ta sanar da ita abin da yake faruwa. Duk da ta yi mamakin hakan sai da ta yi dariya ta ce, kai lallai yarinyar nan ba ta da saiti. Ta zata duk abin da ta yi za ta sha shi ya sa to ga shi nan ta ɗebo ruwan dafa kanta. Wallahi Umma. Lallaɓa Baba Yalwa zan yi ta tafi da ni na kalli diramar da za a tafka. Ai ko ni ɗin ma insha Allahu kafin 10 ina gidan da ni za a je kotun nan na ga idon mara kunya. Suka yi sallama kowa na shirin zuwa kallon yadda za ta kaya. Ranar shiga kotu. Daga masallaci suka fito bayan idar da sallar asuba. Baban Farida ya ƙarasa da sauri wajen Abba. Bayan ya amsa gaisuwar su Ahmad ya miƙa wa Abban hannu suka yi musabiha. Ya riƙe hannun Abban ya ɗan ja shi gefe. Bayan sun ɗan matsa daga wajen yaran ya ce, Alhaji ashe abin da yake faruwa kenan. Mata sun dage sai sun je kotu. Ya jijjiga kai cike da damuwa. Wallahi dakta, na so ƙwarai su yi sulhu a gida amma abin ya ƙi. Ikon Allah, to Allah ya kyauta. Ai abin ne gaba ɗaya babu daɗi wallahi, an rasa yadda aka yi aka ƙirƙiri wannan zance. Kuma yake ta yawo a unguwa, don ka san ko ni sai da Liman ya tambaye ni jiya fa. Ya kalle shi da mamaki. Allah dakta, amma ni bai yi min maganar ba. Kuma ko jiya da na dawo daga kasuwa mun gaisa. E ai ba zai iya yi maka ba, shi ya sa ni ya tambaye ni. Na dai tabbatar masa babu wannan zance ƙage ne kawai. Ya sunkuyar da kai kawai yana jijjiga kai ba tare da ya ce komai ba. Baban Farida ya ci gaba. Ita ma mai ɗakina ta ce man za ta bi su kotun don za ta bayar da shaida idan ta kama. Allah ya kyauta, amin ya Allah. Ka san idan aka ce zance ya shiga hannun shaiɗanun mutane sai inda ya tsaya. Amma dai da sun tsaya sun yi sulhun a gida kamar zai fi. Wallahi babu yanda ban yi ba. Ka gan ni to har yanzu dai ban fitar da rai ba ko kafin 12n ita Momi ta canza ra'ayi. To Allah ya warware. Amin ya Allah, amin dakta na gode. Suka yi sallama a daidai lokacin da suka kawo gidan dakta. Ya shige gida Abba ya wuce yana hango su Ahmad da suka wuce suka bar su da dakta. Tun jiya aka koma makaranta, da yake dama sallah break aka ba su. Suna komawa sati 2 za su yi su fara jarrabawar fita. Ba ta cikin hayyacinta, don haka kawai ta yanke ba za ta makarantar ba. Yara dai ta shirya su Ahmad ya kai su. A firgice ta kwana saboda ta samu tabbacin cewa Momi ba ta janye ƙara ba, kuma ba za ta janye ba. Haka ta tashi a birkice. Shi kuwa Abba da yake har yau ba ya kula ta ma, ba a ɗakin shi ta kwana ba, duk da shi ɗin ma ba a natse ya kwana ba. Ji yake kamar 'ya'yan shi ne guda biyu za su shiga kotu. Dukansu yana son su, ba ya so a yi abin da zai taɓa kowa. Don haka wannan shiga kotun ji yake kamar shi za a yi wa tonon asiri. Da wuri ta tashi ta shirya 'yan makaranta, waɗanda Ahmad ya haɗa su da Auta da Khalifa ya kai su makaranta. Nan da nan ta haɗa abincin safe ta ɗora a tebul tana yi tana gode wa Allah da ya sa yau za ta fita daga girki. Don ta gaji da wannan gabar da Abban yake yi da ita, don har wani hantarar ta ta ga yana yi. Haka take yin aikin tana yi tana share ƙwalla. Wajen ƙarfe 8:30 Yaya Ummu ta iso.
Da yake Abban bai riga ya ci abincin safe ba, sai ta buɗe ɗakin baƙi ta sauke ta a nan. Bayan sun gama gaisawa ta ce, "Wai yanzu an rasa wanda zai yi wa matar nan magana dole sai kun je kotun?" Ta kalle ta sororo ta ce, "Uhum." Kafin ta sake cewa wani abu ta miƙe ta bar ta da su Hanan ta ce, "Bari na je na ɗan kintsa." Ta fito ta fara shiga ɗakin Abban ta sanar da shi Yaya Ummu tana ɗakin baƙi. Sannan ta wuce nata ɗakin. Ba wai wani abu za ta yi a ɗakin ba, amma dai ba ta son magana. Yanzu ma so kawai take yi 12 ta yi, a yi duk abin da za a yi a wuce. Don tana cikin matsananciyar damuwa. Kafin ta ƙarasa gaban gadon, ta jiyo sallama daga falon. Wacce in dai ba kuskuren gane murya ta yi ba, to Sa'a ce ko Zulaiha. A sanyaye ta dawo falon, inda ta hango Sa'a daga bakin ƙofa ta amsa sallamar ta ce, "Anty Sa'a ce, ƙaraso mana." Ta ƙaraso ciki tana ta wani washe baki ta zauna a kan kujera. Ita ma Sauda ta ƙarasa ta zauna. Bayan sun gaisa ta ce, "Lafiya dai na ganki da sassafen nan?" Ta kalle ta da ɗan mamaki ta ce, "Kin san mu mutanen ƙauye mun saba da sammako ai." "Allah sarki, Allah ya sa dai lafiya." "A'a, lafiya ƙalau, wajen yayan na zo dama." Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Yanzu zai fito ai, bari na je na ƙarasa aikin da nake yi." Ta wuce ɗakin kafin Sa'an ta ce wani abu. Ta bi ƙofar ɗakin da kallo tana dariya a ranta tana faɗin, "Da mu za a je insha Allahu, a yi maganin mara kunya." Da yake akwai wuta, sai kawai ta miƙe ta kunna wa kanta TV ɗin da ke falon. Tun dare lauya ɗin Momi ya sanar da ita shari'arsu sai 12n rana. Amma ya kamata a ce 10 zuwa 10:30 suna kotu. Don haka da wuri ta gama duk wani shiri da za ta yi, ƙarfe 9:30 lauya yana bakin gate, inda yake jiransa a motarsa. Ya sanar da ita nan ɗin hanyarsa ce, don haka idan ya fito zai tsaya sai su wuce tare. Su ma Baraka da Mubarak da yake sun kwana da shirin zuwa Kano, ƙarfe 9 a cikin Kano ta yi musu. A gidan Yaya Shafa suka haɗu. Suna zaune a falon, Yaya Shafa bayan sun gaisa ta dube su ta ce, "Allah ya sawwaƙe, ku dai don Allah kada ku dinga zuga, ku bari su yi sulhun ba sai an yi shari'ar ba. Tunda kun ga abu ne na cikin gida." Baraka ta juyar da kai ta ce, "Ai yanzu kam ya zama abu na kwararo Yaya Shafa." "Haka ne fa, ni ma ɗin zan je asibiti ne tunda sai 12 za a shiga. Zan same ku a can." Mubarak ya miƙe ya dubi Baraka ya ce, "Ai sai mu wuce ko?" Suka yi sallama da Yaya Shafa ta wuce asibiti wajen aikinta. Su kuma suka wuce gidan Rabi. Ƙarfe 9:30 ta gota kaɗan suka isa. Gaba ɗaya yaran suna nan don har Ahmad yau excuse ya ɗauko daga banki don yana son ganin shari'ar. Baba ƙarami ne kawai bai samu zuwa ba sai ƙarshen sati. Suna jiyo muryar Baraka suka fito gaba ɗaya bayan sun gaggaisa. Suka zauna a falon suna hirarrakinsu. A nan Momi ta ɗauki wayarta ta kirawo Maman Farida, wacce ita ma za ta bayar da shaida a kotun idan ta kama. Ba jimawa ta shigo a shirye, suka zauna a nan ana ta 'yan hirarraki. Shi ma Abban yana ɗakin ne ba don yana wani abun ba, sai don bai san me zai yi ba. Ya ɗan yi bacci saboda Baba Yalwa ta yi masa alƙawarin za ta zo ta yi wa Rabi magana. Amma ga shi yanzu har wajen 9:30 ba ta ƙaraso ba. Ba ya son ya yi mata waya kada ya dame ta. Amma a zahiri ya fara shiga damuwa. Haka dai ya tashi ya shiga wanka, bayan ya fito ya shirya sannan ya fito falon. Bai san da zuwan Sa'a ba, don haka ya yi mamakin ganinta a falon. Wajenta ya wuce ya zauna, bayan sun gaisa ya ce, "Lafiya kuke dai ko?" Ta karkaɗa kai, "Lafiya ƙalau yaya, dama zuwa na yi na duba ku da yake na kwana biyu ban zo ba. Kuma da yake ina so na roƙe ka ka ɗan ƙara min jari yaya. Ka san ina sayar da ruwa da kayan lemu, amma kwana biyu na daina saboda babu jarin. To yanzu da yake zafi ya zo shi ne nake so ko za ka taimaka min na samu na ci gaba." Ya san da sana'ar, don shi ne ma ya saya mata firij ɗin tun kafin ya auro Sauda. Ya ce, "I, ba zai gagara ba, amma dai ba yau ba, ki bari zuwa wani satin insha Allahu za mu yi magana." "To yaya, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah kuma ya raya zuri'a."
Amin ya Allah. To masu saurare.